Shin wane ne zai tsaya takarar shugaban ƙasa a PDP biyo bayan ficewar madugun adawa Atiku Abubakar daga jam'iyyar? Wannan shine tambayar da binciken yawancin 'yan Najeriya ke yi game da makomar tikitin takarar 2027 da ke tafe a ƙarƙashin inuwar PDP bayan ficewar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar Atiku Abubakar daga jam'iyyar, kamar yadda rahotanni suka nuna. Sai dai rahoton da jaridar Punch ta ruwaito ya nuna cewa ficewar madugun adawar Atiku Abubakar ya buɗe wa gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad damar neman tikitin don fafatawa da shugaba Tinubu. A cewar wata majiya daga jam'iyyar ta PDP da ya nemi a sakaye sunan shi, ya bayyana wa jaridar Punch cewa ƙudurin takarar Makinde da Bala Muhammad a buɗe yake kuma sananne ne ga wasu jigajigan jam'iyyar ta PDP. Haka zalika, wani jigo ma a jam'iyyar ya bayyana cewa ƙofar jam'iyyar a buɗe take kuma za ta ba da dama ga dukkan mai ƙudurin tsayawa takara ma damar ya cika dukkanin ƙa'idojin kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai dai jigon jam'iyyar ta PDP Chibode George a wata tattaunawarsa da jaridar Punch ya bayyana cewa a halin yanzu jam'iyyar na kan ƙoƙari don ganin ta tsaida ɗan takara daga kudancin Najeriya. Wa kuke ganin ya dace PDP ta tsayar takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.